A'udhu billahi minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala afdalil anbiya'i wal mursalin wa ala ali baitihi alladhina saru ila nasaratin fid dinil islami sayyaran hasisa. Amma ba yan uwana musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da wannan safiya ta Laraba, ina mana barka da sanyi. To darasinmu na yau za mu yi darasi ne akan ramli. Kamar yadda daga ciki akwai waɗanda ma'arufai ne akan abin da ya shafi layin ramli, to saboda dai haƙƙi na da yawan mutanen ciki, to wasu ba su iya ba, an fahimta? Shi yasa za mu yi karatun ramli tun daga farko, kamar yadda ake gani a wannan hoto. To wannan su ne ashkal na ramli, su ne taurari na ramli. In an ce shakal ana nufin tauraro guda, in an ce ashkal kuma to ya dawo jam'in su kenan ko furula. To wannan za mu yi karatu ne akan taskinin bazdahu. Idan aka ce taskini ana nufin kaman ɗariƙa. Akwai taskinat da dama, akwai taskinul wannan kawakib, akwai taskini na da'ira, akwai taskini na huruf, akwai taskini na gabbai da dai sauransu, an fahimta? To wannan za mu yi magana ne akan taskinin bazdahu, wanda da yawa mutane sukan yi amfani da shi ne, an fahimta? Wanda idan Allah ya sa mutum ya ƙware a ramli, kai da kanka kana iya creating ɗin taskini kuma ya dawo ka yi hukunci da shi, kuma abun ya bi daidai da abin da ka faɗa wa mutum in ya zo wajenka. Wannan kuma abun da zai sababa haka, ƙwarewa ita ce za ta sanya wannan abun ya tabbata na mutum ya ƙirƙiri taskini na shi, an fahimta? Yawa. To assalamu alaikum. Malam Ibrahim, afuwan da Allah, ina dan wani abu hayin kammala karatu zan kira ka. Yawa malam. To ƙwarewa ce za ta sa mutum ya ƙirƙiri nasa taskini ɗin, an fahimta? To kamar yadda ake kallo, wannan lamba 1 shine ake kiransa kausaji, wanda za a ga ɗigonsa yana da ɗigo 1 1 2 1, shine gidan ɗaya a taskini na bazdahu. Sannan gidan biyu sunansa rahika, za a ga an tana da ɗigo 1 2 2 2, ismuha rahika. Sannan gidan uku sunanta rayya, za a ga tana da ɗigo 2 1 1 1. Sai gidan huɗu ana kiranta bayada, tana da ɗigo 2 2 1 2. Sai gidan biyar shine ake kira ɗariƙi, za ga yana da ɗigo 1 1 1 1. Sai gidan shida sunansa ƙabla kharija, za ga tana da ɗigo 1 2 1 2. Sai gidan bakwai, gidan aure kenan, sunanta humra, tana da ɗigo 2 1 2 2. Sai gidan takwas sunanta inkis, za ga tana da ɗigo 2 2 2 1. Sai gidan tara za ga tana da ɗigo 1 1 2 2, sunanta Nasaratul Kharija. Sai gidan goma sunansa iskafi, wasu su ce ishkafi, wasu su ce al'aƙala, duk sunanta ne. To za mu ɗauke shi da iskafi ɗin insha Allah. Tana da ɗigo 1 2 2 1. Sai gidan 11, gidan ijtima'i, sunansa ijtima'i, yana da ɗigo 2 1 1 2. Sai gidan 12 sunanta Nasaratu Dakila, tana da ɗigo 2 2 1 1. Sai gidan 13 sunanta Sa'ili, ko wasu na kira Utubatul Kharija, kamar yadda gidan uku ake kiranta Utubatu Dakila. In an lura taurarin kala ɗaya ne, wannan an kifa shi, wannan kuma an juya shi. Ana kiransa Sa'ili, gidan 13 kenan, yana da ɗigo 1 1 1 2. Sai gidan 14 sunansa Naƙiya, ba wai ba na tsakiyan ba ne gidan 14 ba, Naƙiya gidan 14, za a ga tana da ɗigo 1 2 1 1. Sai gidan 15, wannan tauraruwa na tsakiyan, wanda za a gani tana da ɗigo 2 1 2 1, nan ne gidan 15 yake. Sai gidan 16 shi kuma ana kiransa jama'a, afuwan, gidan 15 ana kiransa ƙali dakili, ko a ce ƙali ko ƙadi, duka da kenan kotu ne.
Insha Allah gidan mai shari'a ne da sauransu da za mu dawo za mu yi karatu akan haka, tunda yanzu yau mafari ne. Gidan 16 sunansa jama'a, za ga tana da ɗigo biyu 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 complete gaba ɗaya. To waɗannan su ne taurari na ramli, yadda suke a gidaje da kuma ɗige-ɗigensu. Da farko abin da ya wajaba ga wanda yake son ya iya ramli, na farko shine ya wajaba ya san sunayen taurari, sannan ya wajaba ya iya ɗiga su, sannan ya wajaba ya san cewa tauraro kaza yana shine tauraron gidan kaza. Misali da zan yi tambaya in ce wane ne tauraron gidan 15, direct kawai sai a ce ƙali dakili ne. Sai in ce to a rubuta ƙali dakili ya yake, sai a ce yana da ɗigo biyu ɗaya biyu ɗaya, shine ƙali dakili. An fahimta? To wajibi ne ga kowa wanda yake son ya dawo ya san haƙiƙanin karatun, ya kiyaye haka. In mutum ya iya ɗiga su a ɗige ba tare da ya gani ba, ka iya ɗigawa kuma ka kiyaye sunayensu kuma ka san kowanne a gidan da yake, wannan abu guda uku, to insha Allahu rabbi karatun ramli ya ƙare. In dai mai wahala ne, an yi mai wahalan, saura a yi karatu akan zuba ƙasa kawai, sauran zai dawo da zaran na explanation kawai malam za ka dawo kawai, za ka ga kawai karatun yana shiga. An fahimta? Saboda shi daman ilimi wanda in an so ka gane to za ka gane, in ba a so ka gane ba ko a gaban mutum kake karatu ba za ka taɓa ganewa ba. Ba na mantawa lokacin da na fara na yi karatu na ramli, na yi karatu a Zaria na ƙasa, sai na ramli kenan nake nufi da hisabi, sai na dawo garinmu nan Gombe a Bajoga kenan, sai na samu wani malami babba ne, sai na je zan yi karatu, sai yake cewa daga ina na tsaya, sai na ce masa ni ban iya ba, saboda shi ilimi ko ka iya ka aje saninka kawai. Sai ya min wani abu kaza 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 kaza, kawai ya mini taurarin ramli ya haifar min da ƙasa, sai ce to kawai na tashi na tafi ma, eh na iya yanzu kan nima na koya, daman shine ramlin ba wani abu ba. Kaga bai so na gane ba kenan, saboda duk abun da ya faɗa ya ga na kan fahimtansa, sai to bai so to yanzu na gane ba, saboda haka to ya sallame ma kawai na iya. Kuma kullum in naje biyansa nake karatun sati ne kwana 7 ne, ya ce min kawai in tashi in tafi na iya. To insha Allah, to shine nake son mutane su gane cewa shi karatu in dai za a koya maka shi ko a ina kake za a koya ma, in ko ba a ga dama a koya mutum ba to lalle ba za a koya ba. Shine fatan Allah ya sa mu dace, Allah subhanahu wataala ya fahimtar da mu abin da muke karantawa, ya kuma tsare mu bata bayan shirya, albarkacin manzon Allah da iyalan gidansa. To daga dan uwanku Musa Muhammad Abba Muhaddasa, abin da na kuskure Allah ya yafe mini, ku kuma Allah ya mantar da ku. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.